Malam, wai mafarkin ƙwallon ƙafa yana da fassara? Wannan shine tambayan da aka yi min. Wani ya ce yayi mafarki yana kallon ƙwallon ƙafa ko suna kallon ƙwallon ƙafa. Shin yana da fassara? To a biyo mu a wannan shiri namu taƙaitacce don jin amsar wannan tambaya. Ina cewa alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ba'd wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada a manta, ranakun Laraba, Alhamis, Juma'a ina wahalar samun su sakamakon ina ɗaukar lakcoci a ranar. Sannan Asabar, Lahadi, Litinin, Talata su ne ranakun. To suma ɗin sai an ɗan dinga haƙuri, ba kaman da kafin wannan lokacin ba, domin shauran al'amuran satin kuma ana tattaro su ne gaba ɗaya su dawo wannan a ranakun. Wani lokacin kuma za a taho da assignment da yawa wanda kuma za a zauna a yi, sai dai a ɗan yi haƙuri da ɗan lokacin da ake samu ɗin, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To amsar wannan tambaya, shin mafarkin ƙwallon ƙafa yana da fassara? To abin da za mu kalla da farko shine yawanci duka littattafai da muke dogara da su wajen duba su ayi fassarar mafarki, yawancin su duka an yi su ne kafin a fara ƙwallon ƙafa. An yi su ne lokacin shekaru ɗaruruwa ma da ba a ƙirƙiri ƙwallon ƙafa ba. Ƙirƙirar ƙwallon ƙafa ƙirƙirarren abu ne. To na farko mu san haka. Abu na biyu shine idan an samu abu irin wannan, domin ai wani zai ce to ai an fassara mafarkin mota, kuma ita ma mota daga baya aka yi ta, duk wa'innan littattafai na fassara ba a yi ba. To ina so mu san wata formula guda, wato abubuwan da suke ƙirƙirarru wanda aka yi su daga baya, to abin da ake fara sani in za a fassara mafarkin wannan abun shine a wane babi zaka sa shi. Yanzu misali mota, jirgin sama, jirgin ƙasa da shauran babur da keke da aka ƙirƙire su daga baya, a wane babi muka sa su? A babin driving, tuƙi. Shi kuma tuƙi ana yin shi tun kafin a ƙirƙiri mota. Ana tuƙa doki, ana tuƙa jaki, ana tuƙa raƙumi. Ko? Saboda haka to sai mu ɗauki mota kacokan, ma'anonin da aka bawa tuƙi na wa'innan ababen hawa suma sai a ɗauka a bayar. Wani zai ce yawwa, to na fahimta. To ita ƙwallon ƙafa a wane babi za mu sata? To na farko ita ƙwallon ƙafa za mu saka ta a babin abin da ake ce ma as-sibaq. Wato idan muka ce as-sibaq shine babin tsere. An fahimta? Babin gasa. Saboda ai ita wato gasa ce. Ko? Gasa ce tsakanin wannan jama'a da wannan jama'a. Wannan jama'a tana so tayi nasara akan wannan jama'ar. To a wannan babin za mu sa. To shi kuma babin tsere, sibaq, babi ne da tun zamanin musulunci yana nan. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la sabqa illa fi naslin aw khuffin aw hafirin. Babu, musulunci bai yadda da wata gasa ba, bai yadda da wata gasa ba sai gasa ta naslu, kibiya. A zo ni da kai a nuna mana wata ƙofa a ce mu harba kibiya a ga ta waye zata shiga wannan gurin. Musulunci ya yarda da wannan saboda shirin yaƙi ne. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. Na ɗaya kenan. Na biyu naslin aw huffin ko huff shine tseren raƙumi, ka hau raƙumi in hau raƙumi mu tsera da gudu a ga wanda zai riga zuwa. Wannan kenan. Na biyu. Na uku aw hafirin shine na kofato, wato na doki kenan. Dan haka shi kuma tseren doki, ka hau doki in hau mu tsera waye zai riga. To dan haka kacokan idan muka tashi za mu ɗora ta ne akan babin gidan tsere.
Mutane ina fata suna fahimtar ba da ka kawai ake yin fassarar mafarkin nan ba. Matakai ne ake bi. To yanzu shikenan, mun gane babin gidan tsere za mu kai ta. Yanzu wanda ya hau doki da wanda ya hau doki, aka sa musu wani guri, aka ce a ga waye zai zuwa na ɗaya, waye zuwa na biyu, gasa ce. Daidai take da bal. Ina ma'ana a mafarki, ba wai a hukunci na shari'a ba. Nan ba mun zo mu faɗi cewa bal ta halatta ko bata halatta ba. A'a, a babin mafarki to za a yi musu babi ne na gasa. To kaga ɗaya ne yake so ya yi nasara a ɗaya. Saboda haka idan ɗaya ya riga zu ɗaya akwai ma'ana. Idan suka je tare akwai ma'ana. Kamar yadda bal wani zai iya nasara, za kuma iya zuwa kai da kai, duka akwai ma'ana. Ina fata an fahimta. To abu na biyu da za mu sani shine mafarkin ya zama kuma ba zancen zuci ba ne. To kai ɗan wannan ne Arsenal. Saboda haka ka je Arsenal za ta yi wasa babba da wani babban jama'ar bal, club ake cewa club. Za ta yi bal da wani club babba. Saboda haka kuma kai abun ka shiga, ka sa Arsenal ɗin nan a ranka, ta shiga ranka, ta zama kuma ya zo kai ta mafarki an ci ku ko kuma kun ci. Wannan hadisu nafsi ne, zancen zuci ne. Ko a kan kanku kuma kuna ƙwallon ƙafa, za ku buga da wata ƙwallon ƙafa. Saboda haka ka sa abin a ranka kana so ku cinye ta da nasara, sai kai ta mafarki ko an ci ku ko kun ci. Wannan kawai hadisun nafs ne. Wannan ana magana ta yiwu wani shi ba ma ya harkan ƙwallon, baya kallon ta, baya buga ta, kuma sai ya mafarki gashi ko yana ƙwallon sun ci nasara, ko kuma gashi yana supporting ɗin wani team ɗin, kuma alhalin shi ba ruwansa da su, kuma inda yake supporting ɗin yayi nasara. Kaga wannan ta yiwu ya iya tuntuɓan fassarar mafarki ya ji to shin akwai ma'ana. To da irin waƴannan muke magana. An fahimta. To abu na biyu kenan. Abu na ƙarshe, to shikenan, ya za mu fassara ma'anoninta? To ma'anoninta, muddin kaga kun ci nasara, kun ci nasara, to yana ɗaukan annajah, wato zaka ci nasara a wani al'amari da ka sa a gaba. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana iya nuni alwusulu ila gaya, wato wani guri da kake so ka cimma, to zaka je. Ta yiwu ma'aikaci ne kai, akwai level kaza, akwai level kaza, akwai level kaza, akwai waye, ka je ka zama perm sec, ka zama director, ka zama waye, irin wannan matakai kana so ka cimma, to wannan yana nuna zaka je. Ma'ana dama kana ta kai kawo, kana ta sa'ayi kan ka je gurin, to zai iya nuna zaka je. A'a, mataki kake na karatu irin namu, kana kayi digiri, kana yin masters, kuma kana da wato burin ka je kai PhD, kuma ka ci gaba da ka samu kai harkar koyarwa ta lecturing ta jami'a, sharaɗan da ake cikewa na samun professorship, wato darajatul ustaziya kenan, ka samu. To sai ka ga wato ana yin ƙwallo kana samun wannan. Wannan yana nuna zaka je ka ci nasara. Wannan yana ba da bisharan zaka cimma wannan manufar. Sannan na uku, yana nuni zuwa samun arziki na halal, kai kawo wajen samun arziki na halal kuma za a samu. Sannan na huɗu, yakan iya zama aure ga mace. Ta ga tana tsere da wani har ta shige gabansa, ko kuma tana bin shi a baya, suka ce ya iya zama wato aure ne. Na biyar, yakan iya zama haihuwa ga mai ciki, ita ma kusantowar lokacin haihuwa, ko kuma za a haihu lafiya lau. Na shida, samun dama, chance kenan, da kuma samun matsayi zuwa gaba. Duka wannan yana iya ɗauka. Ina fata an fahimta. Amma mun ɗauko ma'anonin da suka bawa tsere ne, muka ɗauko muka bawa ƙwallo domin ita ma tsere ce. Walhamdulillah. Ma'assalam.